An buɗe gasar League ta ƙwallon kwando ta nahiyar Afirka a ranar Asabar a dandalin wasanni na Sunbet da ke birnin Pretoria na ƙasar Afirka ta Kudu, inda ƙungiyoyi uku daga nahiyar za su fafata wasanni 22 a kashin farko na gasar da ake kira Kalahari Conference. A wasan buɗe gasar dai, FAS Rabat ta ƙasar Morocco ta yi nasarar doke Petro de Luanda ta ƙasar Angola da maki 82 da 73, sai kuma ƙungiyar Dynamo ta ƙasar Burundi, wadda ita kuma ta doke Cape Town Tigers ta ƙasar Afirka ta Kudu da maki 86 da 73, wanda ya kai ƙarshen fafatawar ta ranar Asabar. A rana ta biyu kuma ƙungiyar ta Burundi ta ƙauracewa wasanta da Morocco saboda ƙin bin dokokin gasar da suka shafi rigunan wasa da sauran tufafin gasar, kamar yadda shugaban hukumar BAL Ahmadu Bello Fel ya ba da sanarwa. To sai dai matakin bai hana ci gaba da gasar ba, a yayin da Petro de Luanda ta doke Cape Town Tigers da maki 100 da kuma 88.
This is Bella.
Emma Stone ta lashe lambar fitacciyar jaruma ta Oscar sakamakon fim ɗinta na Poor Things.
Stuck with babysitting duty this year. How'd you manage that?
Da'Vine Joy Randolph ta lashe lambar fitacciyar jaruma ta biyu bisa rol ɗin da ta taka a matsayin manajar gidan sayar da abinci da ke kuka da kuma jimamin mutuwar ɗanta a cikin fim ɗin The Holdovers.
Let me sleep.
Girl, you be pregnant again?
Fim ɗin American Fiction da ke zakula ƙabilu da fasaha ya lashe lambar wanda ya fi kowanne a fina-finan da aka ɗora kan wani labari da ya gabata.
I just want you to know one thing. I'm not a monster.
Yayin da wasan kwaikwayon Anatomy of a Fall shi kuma ya lashe lamba a cikin fina-finan da aka ɗora kan sabon ƙirƙirarren labari. Billie Eilish ta kafa tarihin kasancewa mafi ƙanƙantar shekaru da ta lashe lambar yabo ta Oscar sau biyu tana da shekaru 22 da haihuwa, bayan da waƙarta ta What Was I Made For ta lashe lambar fitacciyar waƙa.